محمد الأمين نفديك بالثمين، محمد الأمين نفديك بالثمين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين. محمد الأمين نفديك بالثمين، محمد الأمين نفديك بالثمين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da ƙara haɗuwa a cikin wannan halka, cikin halƙoƙin da muke tattaunawa dangane da siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na halitta da kuma ɗabi'a. Da aka haɗa mu ta ƙarshe mun koma wajen sahabi ɗan albarka Anas ibn Malik dan mu tuntuɓe shi waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An sake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai da tsayi can, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba guntu ba ne, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba fari ba ne farin zabiya, sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba baki ba ne bakin da ya kasance ruwan ƙasa, ma'ana baki sosai, sannan gashin manzon Allah bai da kauri, ba dunkule yake ba, sannan ba ya layar ba ne gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya kuma zuwa ga Allah, a gemun manzon Allah da kuma kan manzon Allah ba farfaran da take 20. Da wannan idan kai bibiya hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani hadisi ya ce farfaran manzon Allah lokacin da manzon Allah ya bar duniya bai wuce 14 ba, wani hadisi ya ce 17, wani hadisi ya ce ba su kai 20 ba. A taƙaice ta yi mutum ya tambaya ya ce me yasa Allah subhanahu wataala bai sanya yawan farfara akan manzon Allah ba da kuma gemun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa kuma akwai wasu hadisai wanda suka zo suke nuna falalan yin farfara a cikin musulunci. Manzon Allah kita duk mutumin da ya kasance ya yi farfara a cikin musulunci, lallai Allah subhanahu wataala zai sanya wannan farfara ta kasance mai haske ranar tashin alƙiyama. A wani hadisi manzon Allah yake cewa duk mutumin da ya farfara a cikin musulunci, lallai wannan farfaran da ta kasance kan Allah zai dinga ɗaukaka mai daraja da wannan farfaran, sannan kuma Allah subhanahu wataala zai daga kankane mai kurakuran shi. To malamai Allah ya masa albarka suke cewa yana cikin hikimar Allah subhanahu wataala Allah ya takaita farfara akan manzon Allah da kuma gemun manzon Allah, saboda mafi yawan mata ba sa son farfara. Da ka mata ba sa son farfara. Da a ce Allah subhanahu wataala ya sanya yawan farfara a fuskar manzon Allah ko akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matayen manzon Allah su ji ba sa son wannan farfara akan manzon Allah ko a gemun manzon Allah, wannan sabon Allah ne. Da haka malamai suka ce saboda Allah subhanahu wataala ya kara wa'annan matayen yan albarka iyayen mu'minai, da haka sai Allah subhanahu wataala ya take ta farfara akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wangi muke roƙo ya datar da mu duniya da lahira. Wannan shine da hikimar da malamai suka ambata, Allah ya musu albarka ya jikansu da rahama. Anas dan Malik Allah ya ƙara mai rahama yake ta ce sifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi yake cewa manzon Allah ya kasance tsaka tsaki ne cikin mutane, ma'ana bai da tsayi sannan kuma bai da gajarta, sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai kyawun jiki, mai kyawun diri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sa mai kyawun diri, sannan gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai da kauri, sannan gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yala yala ba ne, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam halittar manzon Allah da launin manzon Allah yana tsakanin ja ne da fari. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idza masha ya takafa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana tafiya yana ƙara tunkuɗawa gaba gaba ne, ma'ana duk lokacin da manzon Allah yake tafiya gaba gaba yake yi, ba baya baya yake yi ba. Wannan shine abin da Anas ibn Malik ya faɗa wa dangane da siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu zo nan gaba mu ƙara jin wasu hadisai da ya kawo wanda yake wani bayanin siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka da zuwa ga Albara ibn Azib, sahabi dan albarka Allah ya da shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutum ne mai yawan gashi, marbu'an, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance tsaka-tsaki ne tsakanin mutane, bu'ai da ma baina min kebaini, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tazara tsakanin kafaɗin shi, Ma'ana kaga manzo Allah kenan yana da faɗi, tunda yana da tazara tsakanin kafaɗin shi, ma'ana manzo Allah mutum ne mai faɗi. Da wannan da mutum ne mafarki ya ce ya ga mutum wanda yake siriri, to kaga za mu cewa manzo Allah ka gani ba. Saboda Bara ibn Azib Allah ya dare shi yake cewa manzo Allah kan ce yana da tazara tsakanin kafaɗin shi. Azimal jumma, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kan ce mutum ne mai yawan gashi. Za mu zo yi magana akan gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma duka siffofin yadda gashin manzon Allah ya zo. Za ka cewa manzon Allah mutum ne mai yawan gashi har zuwa fatan kunnen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa na ga manzon Allah ya saka kaya asin da asin, ma'ana tumat, ya saka kaya iri ɗaya wanda suke jajawur. A nan ta yi mutum ya tambaya, to ai manzon Allah ya hana saka jajayen kaya. Malamai suka ce wannan kaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saka jajaye ba jajaye ba ne baki ɗaya, a'a jajaye ne masu ratsin baki ko kuma da fari. Da wannan malamai suka cewa idan mutum ya kasance dai sa jajayen kaya sun kasance suna da ratsin fari ko baki, to babu laifi, ya kasance kada mutum ya saka jan kawai baki ɗaya. Da haka dai Albara ibn Azib yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saka kaya asin da asin wanda suke jajaye masu ratsi baki ko fari a jikinsu. Sannan ke cewa wallahi ni dai duk a duniya ban taba ganin wani mutum wanda ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyawun diri ba. Haka Albara ibn Azib ya ƙara faɗa mana cikin wani hadisi yake cewa wallahi bai taba ganin wani mutum mai yawan gashi ba a cikin kaya wanda yake asin da asin wanda ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da gashin da ke dukan kafaɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da tazara tsakanin kafaɗin shi. Yake cewa wallahi manzon Allah bai kasance gajere ba, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance dogo ba. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance bawan Allah ne wanda ke tsaka-tsaki cikin mutane, kamar yadda Anas ya faɗa mana a hadisan baya. Haka idan ka dawo wajen khalifan manzon Allah na huɗu, dan baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Aliyu ibn Abi Talib, Allah ya da shi, yake cewa wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance dogo ba ko kuma gajere. Yake cewa sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kaurin yatsu da kuma kaurin kafafuwa. Ma'ana yatsun manzon Allah akwai kauri, sannan kuma haka kabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da kauri. Sannan ke cewa dakhmur ra'as, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da babban kai. Babban kai, malamai suke cewa babban kai alama ce ta yabo a wajen mutum. Duk lokacin da mutum kan yana da babban kai, to alama ce ta lallai Allah subhanahu wataala ya ba mutum ƙwaƙwalwa. Wannan shine mafi yawa. Ta yiwu wani lokaci ka gani wataƙila wani Allah subhanahu wataala ya ba shi babban kai amma kuma bai da ƙwaƙwalwa, wannan shine dai nadir. Amma mafi yawa za ka ga masu girman, masu babban kai ba girman kai ba, babban kai manzon Allah yana da babban kai ba girman kai ba, shine lallai za ka ga Allah subhanahu wataala yana ba mutum ƙwaƙwalwa sosai. Sannan Ali ibn Abi Talib yake cewa dakhmul kharadis, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da manyan mahaɗan ƙashi. Ma suka ce alaman mahaɗan manyan manyan mahaɗan ƙashi, Allah subhanahu wataala ya sa mahaɗan ƙashin mutum suka ce manya, alama ce ta mutum yana da sadauki ne sannan kuma yana jarumta. Sannan Ali ibn Abi Talib yake cewa tawilul masurba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da gashi mai tsayi daga cibiyar shi zuwa ƙasa. Haka Anas, haka Ali ibn Abi Talib ya faɗa. Sannan yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana tafiya yana ƙara tunkuɗawa ne gaba gaba. Haka Anas dan haka Ali ibn Abi Talib ya faɗa. Sannan yake cewa kai ka ce kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gangarowa ne daga waje mai tudu zuwa wajen da babu tudu idan manzon Allah yana tafiya. Yake cewa wallahi Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib yake cewa ban taba ganin wani mutum ba kafin manzon Allah da bayan manzon Allah wanda yake irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah muke roƙo ya datar da mu duniya da lahira. Daga cikin sahabbai da suka sabbata mana wannan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai Jabir ibn Samura. Allah ya shi yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dali'ul fami, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutum ne mai babban baki. Sannan ashkalul aini, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana da ratsin jajaja a cikin farin idanuwan shi. Sannan manhusul aqib, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin Kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance tana da ƙarancin nama. To Ubangiji muke roƙo ya ratar da mu duniya da lahira, ya ba mu ikon koyi da wannan annabi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya sa mu cikin bayan Allah wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai cece su tashi alƙiyama. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
في الفعل والمقال يا درة مصونة في غاية الجمال. أحبتي الصغار يا بسمة الديار، صلوا عليه دائما في الليل والنهار. أحبتي الصغار يا بسمة الديار، صلوا عليه دائما في الليل والنهار، صلوا عليه دائما في الليل والنهار.
صلى الله عليه وسلم.